بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da ke tare da mu nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, kamar kullum muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda cikin baiwarsa ne ya ja rayuwarmu har a wannan safiya ta Alhamis, 7 ga watan 4 a shekarar Hijiriya 1446, daidai da 10 ga watan 10, wato miladiya 2024. Allah ya ƙaddara sake haɗuwar mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, a wannan darasi na 37 cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da abin da ya shafi tarihin magabata, musamman abin da ya shafi tabi'ai. Allah ya yi jinƙai da rahama gare su. Kuma littafin da ke jagorantar mu wajen bin wannan tarihi shine littafin Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ka karɓa ma marubucin wannan littafin aikin shi, kuma ka ba shi ladar irin wannan aiki, ka nuna mashi ladar a cikin mizanin ayyukan shi gobe alkiyama. Mu ma da muke bitan littafin da manufar koyi da kyawawan halayen waɗannan magabata, Allah ka ba mu ikon yin haka, ka ba mu ladar yin aikin, kuma ka nuna mana ita a mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa masu albarka, darasin da ya gabata muna cikin tsakiyar bayani dangane da abin da ya shafi rayuwar Alhassanul Basari, har muka kawo ga wata gwagwarmaya mai muhimmanci kuma mai ɗimbin darasi, musamman ga malamai masu da'awa. Inda gwamnan Iraki a wancan lokaci ya kira shi Malam Alhassan al-Basri da abokin malantarsa waɗanda su ake ji a wannan lokaci a wannan ƙasa. Ya kira su yana neman fatawa, ya nuna musu halin da yake ciki, lalle wannan mukami na gwamna da aka bashi yana cikin haɗari, saboda shugaban ƙasa da ya bashi wannan mukami ya lura da kyau, ya bashi wannan mukami ne ba don komai ba sai don ya biya mai bukatu ne na siyasa, ko da ko bisa ga zalunci ne. To sai ya kira su a matsayinsu na malaman ƙasa don su samo mai mafita a cikin wannan ƙangi da ya samu kai ne. Alhassan al-Basri da shi da al'imamu Sha'abi aka kira su. To kaga irin wannan fatawa gaban mai mulki tana da haɗari ƙwarai da gaske. In ba a yi sa'a ba, sai ka kalli huskan mai mulki saboda ka samu shiga gare shi, sai ka ba shi fatawa da ta dace da ra'ayi ne. Wannan galibi shi an ka samu. Allah ya kiyaye. To sai aka yi irin wannan rashin sa'a tun satin da ya gabata, bayan gwamna ya faɗi shakuwar shi da fatawar shi, al'imamu Sha'abi ya yi magana.
Kuma maganar da ya yi tun satin da ya gabata, malam mai tarihi ya bayyana ta, lallai jawabi ne wanda yake 100% tare da ra'ayin gwamna da gwamnati, cewa ai a yi ta tafiya lalura ce, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Kasan nan galibi ake laɓewa ko a ce lalura ce. To haka al-Imam Sha'abi Allah ya kaddari yayi wannan fatawa, kuma shi kan shi malam mai littafin, kai shi kan shi al-Imam Sha'abi za mu ji lalle yayi wannan fatawa ne da kai ne ya faɗi, yace saboda ya samu shiga ga gwamna da gwamnatinsu, ya faɗi. To amma dai ba can muke ba yanzu, dai mun ji fatawar da al-Imam Sha'abi yayi tana goyon bayan gwamna da gwamnati, ya ba da mafita. Allah ya kiyaye. Wallahi in malami ya so lalacewa, wallahi ba ƙaramin hadari ba ne. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Lalacewar malami ta hi lalacewar kowa haɗari ga al'umma. Allah ya tsare mu. Jiya ana ruwa, mun je wani wuri da wasu bayan Allah. Na daɗe ina ta mamakin ana cewa ana samun almandahana a cikin harkar hadaya alhazayan an je aikin hajji. Amma sai jiya nake samun dalilin da tawilin da wasu malamai suke yi wai don cin hadaya alhazai. Wani da ake yin abin gaban shi, karin ce tare da shi ko, jiya yake min bayani, wani ce wani ban san yadda ake yi ba, mutum ya je har alhaji zai iya ɗaukar kuɗin hadaya ya bayar a kasa ya mai hadaya, ban san yaya ake yin haka nan ba. Ya ce wallahi fatawa wasu malamai ma ke bayarwa na halaccin haka nan. Ni ce ta yaya? Sai ce ai cewa suke yi sadaka ce, kuma ita sadaka kowa ya halatta ya ci ta. Yanzu don Allah wannan tawili ya yi daidai akan hadaya? Wai da wannan suke halatta hadaya. A tara alhazai ka isko wata ƙaramar hukuma uku ba awa kowa hadaya ba. Ya ce wai sadaka ce, ita ko sadaka ai halacce don mutum ya ci sadaka. To yanzu sadaka tana da manufa ko ba ta da? Alhaji ya biya kujera, ya biya kuɗin hadaya, amma ba a yanka mishi hadaya ba. Wasu mutane sun mayar da su naira sun dawo da ita Najeriya, kuma da sunan malanta. Allah ya kiyaye. To haɗarin kenan, sai dai wanda Allah ya tsare. Allah ya tsare mu da tsare shi. To lokacin da al'imamu Sha'abi ya ba gwamna fatawa, ka san Allah yakan jefa haske cikin zukatan mutum, cikin zuciyar mutane, ko ba haka ba? Mutum da kai ne ya san anya abin nan da nake yi yana da mafita, sai dai ya yi ƙarfin hali ya daure ko? Kusan shi ne gwamna ya yi. Da al'imamu Sha'abi ya ba shi fatawar akwai mafita, bai natsu ba. Ai da masu biyu ne malaman ko? Sai ya kalli tabi'inmu Al-Hasan al-Basri ya ce, ya Aba Sa'id, wa ma taqulu anta? Baka ce komi ba, kuma fatawar nan na kira ku ne ku biyu don ku ba mu ita, amma ka bar al-Imam Sha'abi shi ɗaya yayi jawabi, ban sani ba ko ra'ayinku ɗaya da shi. Kaga yanzu ana neman jin ta bakin shigo. Nan muka tsaya satin da ya gabata, muka ce in muna da rayuwa yau za mu ji mi Imamu Al-Hasan al-Basri zai ba da fatawa dangane da wannan matsala da gwamna ya kawo. To tunda har an kai ga tambaya sai an ji ta bakin shi nan take ko faƙala, sai Al-Hasan al-Basri ya ce, ya ibn Hubaira, ba shine gwamnan ba? Ce gwamna, wannan magana da ka kawo babba ce, Amma ni in dai ni zan baka fatawa, wallahi gara ka aje mukamin gwamnan nan ka gama lafiya da Allah. Gara ka aje mukamin nan, ba shine ba ko? In kai yadda ba su so, duk sharrin da za su laƙa ma sai sun laƙa ma shi, a ce da shi an ka hidda kai. Ko ba sai haka nan, in dai kana riƙe da mukamin su. Ya ce to ka sauka mukamin nan, ba shi iyaka ba, ka koma talaka kamar sauran talaka, ni ina tabbata ma shi yafi zama alkhairi gare ka. Amma bari ka ji sigar da ya faɗa mashi wannan da ita. Ya ce Ibn Hubaira khafillah fi Yazida. Ba shugaban ƙasa ne yake sa ka kana bin wannan hanya ba ta zalunta al'umma, saboda ya baka mukami, kai ko ɗorewar mukami yasa kake mashi biyayya. Ya ce to wallahi ka ji tsoron Allah, ka hita batun shugaban ƙasa. Wala takhab Yazida fillahi, ka bar yarda kana tsoron shugaban ƙasa, har tsoron shugaban ƙasa kar ya amshi ma mukami ya sa kana hawan dokin saba ma Allah da cin amanar talakawa. Ya ce wa'alam, in baka sani ba ya kamata ka sani, annallaha jalla wa azza, shi fa Allahn da ya hana a zalunci talaka, ko ba shi ba ne, yamna'uka min Yazida. Muƙaddara ma Yazidu don wani lokaci ba ma sauke kaɗai suke son su yi ba, sai sun ga baya gare ka inda ba ka yi musu biyayya ba, wallahi sai an sauke ka kuma an kai ka gidan yari wani lokaci saboda ɗai ka saba ma ra'ayinsu. Ya ce ba iyaka kenan ba. Ya ce to ko wannan zai faru, ka ƙaddara ma zai faru, kada ka zama cikin tashin hankali in dai don ka bi Allah za a yi ma haka, saboda mi shi Allah Ubangiji yana iya baka kariya daga sharrin Yazidu. Amma wa anna Yazida la yamna'uka min Allah, in Allah kai yadda kan mutu akan haka Allah ya kama ka, in an zo lahira wallahi Yazidu bai iya ma komi gaban Allah. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Don an baka mukami kowane iri na, in jiha ne ba shine ake ba da mukamin kwamishinoni ba ko? A turo kuɗi ma'aikatarka da sunan kai wai za a ce ka rubuta memo ga yadda aka san a yi shi, za a yi kaza, bohol kaza a wuri kaza, a zare wasu irin mahaukatan kuɗi a turo ma'aikatarka ka sa hannu a wurin gwamnati an yi aikin, kuma mai gwamnatin ya ce ka tura man kaza akawun kaza. Ka san wallahi gobe alkiyama akwai matsala ko babu ta? Akwai ta jama'a ko babu ta? To ana yin haka ko ba a yi? Akan yi hago. Amma aikata kawai kana kwamishina, ce ka rubuto mana memo na kaza na kaza, saboda kuɗin ba za su hita ba sai an ce ma gwamnati ga abin da za a wa talaka tsakani da Allah. Kuma a shirya ƙarya a tura kuɗin, sai sun zo kuɗin sun zama yanzu halattacci bisa ga ƙa'idar gwamnati. Amma wannan hanya yana halatta su a wurin Allah? Wallahi bai halatta su, bai halatta su. Ya ce to in dai haka ne wallahi gara ka bar mukamin nan, in don kwamishina ko don minista, kuma haka ake yi a cikin gwamnati, wallahi gara ka sauka. Don wallahi in an zo gaban Allah, yanzu jama'a ba ko gaban Allah ba ko gaban EFCC, in kai irin wannan mai gidan yana iya tsaya ma? Ba mun sha ga sunan ba suna zuwa gidan yari, kuma masu gidajen da aka yi dil ɗin da su suna zaune. Ya ce to balle gaban Allah. Ibn Hubaira, wallahi ka ji tsoron Allah, ka bar kallon shugaban ƙasa. Kawai in ka ga ba a yin daidai, yanzu shawarar mi take nufi? Aje, ko ba ita bace? Aje ka gama lahiya da Allah, shi azaman ka lafiya. Yace yabna Hubaira, innahu yushiku an yanzila bika malakun galizun shadidun la ya'si Allah ma amara. Yace kuma ka kalli shekarunka, Sai dai ka ce 'yan siyasa mu hako duk wayan ga masu haɗa maga, in ka ce mutum dibi shekaru ne, ba ka ta yi mai da hankali ba, don wallahi ya san sun tahi. Ya ce kalli shekarunka, saura haka ɗan a aiko ma mala'ika. Jama'a, ko ba saura kaɗan ba? Kuma mala'ikan nan fa galiz, mai kaushin hali ne, ba mai rahama ba, shadidun, mai ƙarfin da in yayi kamu ba a kubcewa. Yanzu ya haɗa wa ‘yan nan, an ka ce je kamo mana wane, akwai mahita. Kuma la ya asillaha ma amarahu, in Allah ya ce ga abin da za ka yi, shi mala'ikan an gama ne, ba saba ma, ba ya saba ma Allah. Kuma saura kaɗan a aiko ma shi. Shi ko in ya zo, ko masu gwamnati su sabke ka ko ba su sabke ka ba, shi wallahi sauke ka zai yi. Fayuzilaka an saririka haza, wannan mulkin ba shine ba dai, yace wallahi shi ya taho ya gama sauke ka shi. Wa yanqulaka min sa'ati qasrika ila dhiqi qabrika. Duk faɗin gidan nan na gwamnati ba shine ake tinkaho da shi ba ko? To na rantse da Allah, haka Alhassan al-Basri yace in mala'ikan nan ya shigo gidan nan, duk faɗi ne, ba ya taba shiga bila ba ko? Yace zai ɗauke ka daga gidan ya kai ka tsakanin kuyya, ba shi aka bari ba, ya nasa. Kuma saura kaɗan a yi haka. Haisu la tajid hunaka Yazid. Kuma in an sa ka kabari, don Allah shugaban ƙasa na zuwa ko da sati guda ya yi ma? Ina ganin bai zuwa ko? Ya ce wallahi ba zai zo ba. Wa inna ma tajidu amalaka allazi khalafta fihi rabba Yazida. In an saka kabarin nan, abinda zai fara zakkuwa ma wanga mugun aikin da ka saba ma Allah saboda kallon huskar Yazidu, shugaban kasa, shi zai isko ka kabari. Mugun aikin nan shi zai isko ka. Jama'a, ba haka manzo Allah alaihi salatu wasallam ya faɗa ba? Ana kai ka kabari, aikin ka zai isko ka. In ka yi sa aikin ƙwarai na, ka samu mutum cikin kyakkyawar sura ta ƙwarai. Kuna zaune ka kalli abokin hira nagartacce, ka ce wannan wace ai ne aikinka. Kai da ganin haka ka san an gama lahiya. To in ko mugun aiki na irin wannan da kuka yi, wallahi shi za ka gani. Wata mummunan halitta da baka taba gani ba. Ka firgita, ce a ba inda za ka na muna tare. Ina mafari? Ya ce aikinka ne. Allah ya ba mu aiki na ƙwarai. Alhassan bai tsaya nan ba, ya ce ya bina Hubaira, gwamnati da kai nake magana, innaka in takuma Allahi, ya kamata hankalinka ya dawo, ka gano wannan duniyar da ta sa kake biya masu buƙata don kujerar ta ɗore, wallahi aikin banza ce. Amma mi azzama lafiya, mi an nasara, mi asa'ada, ya ce ka zan tare da Allah. Mutane da yawa suna ruduwa, wallahi babu zama lafiya, babu arziki irin ka zan tare da Allah. Ya ce in taku ma'allahi ta'ala wa fi da'atihi, in Allah ya sa ka shirya da Allah, ya zama kana aikin biyayya ga Allah, ya kafi ka baƙata Yazida ibn Abdulmalik fi duniya wal akhirah. Ko an so ƙulla ma ƙullalliya, to wallahi Allah nan yana baka kariya daga duk wata cuta ta wata gwamnati ko wani shugaba, sai ka gama lafiya tun daga nan duniya har gobe alkiyama. Amma wa in ta kuma a Yazida, in ka zauna tare da wannan mummunar gwamnati fi ma'asiyatillahi ta'ala, kuna ta saban Allah, ana ta shan jinin talaka, fa inna Allah yakiluka ila Yazida, wallahi sai Allah ya barka da Yazidu. Kila ba ku gane wannan ba.
Duk mutumin da ya yadda ya sake a cikin irin wannan cycle ya shigo shi, ku kalla da ke ku gani, yana da sauran zama lafiya har ya gama zaman duniya? Bai da sauran zama lafiya. Ina ne rashin zaman lafiyar yake? Kullun yana nan yana ganin a za a yi in gwamnatin ta ƙare ya zaki shigowa cikin wata gwamnatin. Yanzu an bashi da su ko ba a bashi da su ba? An bashi da su. Ba ya da ganin shi dai bai da nashi matsayi, ba ya da tunanin Ubangiji, kuma yana ganin kubcewa wannan kujera babu bala'in da ya kai bala'i, kuma babu mai bashi ita sai su. Yanzu Allah ya bashi da su ko bai bashi da su ba? Shi ya azaba da ake ware masa tun nan duniya. Allah ya kiyaye mu. Da yawa mutane suna ganin kamar cikin ni'ima suke, ba cikin ni'ima suke ba wallahi. Kai da kake ganin ka kana hita, kana buɗe shagon, kana dan samun abin da zaka ci, kana da harkar da zaka yi, wallahi billahi alazim ka hisa yanci 100%. Ka hisa yanci. Saboda shi ya rayuwa ta ta'allaka ne ga mai gidan. To ka faɗa ma wanda ya ta'allaka rayuwa ta ga wane, yanzu ina ya ga yanci? Wallahi baya da sauran yanci. To ashe malam yana faɗa mai wannan yana daga cikin nau'in azabar da ake yi ma mutum in ya saki Allah ya kama wane, sai a bashi da wanan, in ya kwanta wane, in ya tashi wane, a yi mai wulaƙanci dole ya haƙura, a ci mutunci ne dole ya haƙura, saboda shi yanzu rayuwa ta tana rataye gare shi, ga mai gida ne, ba ga Allah take ba. Ya ce to kaji irin musibar da ake haɗuwa da ita in an bar Allah, an ka kama bayin Allah, to sai Allah ya bakka da bawan Allah, kai ta wahala da shi. Na taɓa faɗi nan, ni da kunne na na ji wani yana wani, wallahi yadda mun ka bi wa ne ko Allah ba mu bi haka nan ba. Ta hito ko ba ta hito ba? Ita ce ko ba ita ba ce? Wallahi da baki ne yake faɗi, kuma ana kallo ne ga bidiyo. Yace wallahi yadda muka bi ne ga haraka ga ko Allah ba mu bi haka nan ba. Kuma ya bada dalili nan take, yace wurin biya ta maka barin sallah. To mutum nawa ya biwa ne ya bar Allah irin wannan? A shiga kamfe tun lokaci kaza har kaza, a faɗa wannan, a faɗa wannan. Shi dai abin da yake ƙoƙari kada ya tai sallah wane ya hito bai gane kusa gare ba, yana daga yana cewa sai kai. In ya tai sallah zai yi nisa ga mimbarin, ko ba shi ba ne? Saboda dai a kyamara ta riƙa haska shi, mai gida yana gani ne. Wannan duk musiba ce wallahi, duk musiba ce. Kai da baka ɗau wannan matakin ba, sadda shi yake can yana wannan wahala, kai kana nan hankalinka kwance. Saboda mi? Kai yanzu zuciyarka tana rataye ga ubangijin halitta ne, ko ba haka ba? Shi ko zuciya ta tana rataye ga bawan Allah. Dan mai kowar Allah tana buɗe, za ka rataye zuciyarka ga bawan Allah. Yace to kaji matsalar da ake samu. Wa alam yabna Hubaira annahu la da'ata li makhluqin ka'inan man kana fi ma'asiyatil khaliqi azza wa jalla. Yanzu karatun gama da a cikin ahadari ya boyu gare ka gwamna? Jama'a, ko ba cikin ahadari bane? La da'ata li makhluqin, ko ba haka ba? Fi ma'asiyatil khaliq, ba haka mai lahalar yace ba? To yanzu duk wannan karatu sai a ce ba a gane shi ba, har ka ce kana fatawa wai a baka mahita. Abin nan kai kanka ka yadda saban Allah ne. Hanyar nan da gwamnati take tafiya, kai kanka ka yadda ba daidai ake ba, amma dai kana tafiya ne saboda masu gwamnatin kada su yi watsi da kai, amma har ga Allah ka san ba daidai ake ba. Yace to ina kai da la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq? Ai malam Al-Hasan al-Basri bai gama jawabi ne ba, fa baka Umar ibn Hubaira, sai gwamna ya fashe da kuka. Gaskiya ta hito ko bata hito ba? Gwamna ya fashe da kuka.
Hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu. An ce sai da aka ga hawaye sun jiƙe gemu ne suna zuba. Kuka ya kai kuka, jama'a. Gwamna yana kuka gidan gwamnati rakan rakan. To bari ka ji wata jarabawa ta Allah. Allah ka samu na yaƙini da Allah. Wallahi in Allah ya sama yaƙini da Allah, ka gama lafiya. Yana kuka shaba shaba wa mala an sha'bi ila al-Hasan. Sha'abi ba ya ba da fatawa da jiya ba don tawa gwamna daɗi ko ya samu shiga ga gwamna ko? Wallahi sai gashi gwamna na kuka, ya hita, ya kar ka, ya yi banza da al-Imam Sha'abi. Ya ga ashe al-Imam Sha'abi dan malamin duniya ne a wannan fatawa da ya bashi. Wa balaga fi izamihi wa ikramihi, ya zo ya zamna yana matsayin gwamna gaban al-Imam Sha'abi da ke son gwamna ya samu shiga ga gwamna, ko ba haka ba? Sai yana ganin yanzu gwamna gashi ƙarƙashin ƙasa gaban Al-Hasan al-Basri. Yana Allah shiga mata malam, Allah ya saka da alheri, ina godiya. Yanzu ya samu shiga. Wallahi haka fa duniyar take. Ga gwamna gaban Al-Hasan al-Basri yana godiya, yana kuka, yana Allah shiga farta malam, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Ga al-Imam Sha'abi can da ke neman ya samu shiga ya ba da fatawa karkatatta, gwamna ya yi banza da shi. Kila an gane faifan aiko? Kawai ka samu yaƙini da Allah, kai ko ka sha mamaki. Abin ba neman shiri da mutane aka yi ba, ka shirya dai da Allah. Shiri da Allah shi zai shirya ka da al'umma. Shikenan falamma kharaja, gwamna yayi ban kwana, yayi ma al-Imam al-Hasan al-Basri rakiya. Sha'abi yana kallon abin mamaki, shi da ya zo neman girma ko ba haka ba, ga girma ya faɗi. An sha samun haka jama'a ko ba a sha ba? Girma ya faɗi. Gwamna ya yi rakiya, ce Alhassan al-Basri mun gode, Allah ya saka da alheri, sai na sake kiranka. Kaga duk magana ta lalace ga wa? Ga wanda ya zo neman girma. Magana duk ta lalace. Falamma kharaja, lokacin da suka fita, min indihi, daga gidan gwamnati, tawajjaha ila almasjid, lokacin sallah yayi sai suka ta sama masallaci. Ka san irin wannan gwamnati in ta kira malamai to al'umma ba za su ji daɗi ba, saboda haɗari ga irin wannan gwamnati ga malamin Allah. Ko ba ku gane ba? Saboda haka duk al'umma da waɗanda addini ya sha kai sun ji an kira gwamna, ya kira al'imamu Sha'abi, gwamna ya kira Al-Hasan al-Basri, hannunsu ga gaba, ba haka ake cewa ba, saboda haɗarin gwamnatin, kada a samu matsala ga malamansu. Don haka masallaci ya cika, kowa labari aka daɗa ko lahiya, Allah ya cece mu, inda gwamnatin gaba kama malaman gaza ta yi ta tsare ba. Don haka ko da sun ka hito, ashe idon kowa na gare su kenan. Lokacin sallah ya masallaci ya cika, kowa su yake jira. Fashtama'a alaihim annasu, suna hitowa an ka zagaye su. Aji ko lafiya? Waja'alu yas'alunahuma an khabarihima ma amiri al-iraqaini. Duk wanda a wurin abin da ya kasance jiya in dai lafiya. Saboda nan take shugaban kasa ya aiko takarda ga gwamna ya ce ga abin da nake so a yi. Kuma ko karyawa ne babu gaba gwamnan sai ya aiwatar. To sai ga jama'a sun taru suna son su ji mi ake ciki, in dai ba wata matsala ba ce. To kun san abin da ya faru? Al-Imam Sha'abi shine ya fara jawabi. Faltafata Sha'abi ilaihim wa qala. Al-Imam Sha'abi ya ce ku bari in ba ku labari. Ayyuhan nas, Man istada'a minkum an yu'thira Allah azza wa jalla ala khalqihi fi kulli maqamin falyaf'al. Ya ga darasi, ya ga darasi. Yace kai, kayan faɗa muku abin da ya faru, ina muku wasiya, duk wanda ya samu dama ya kama Allah, wallahi ka hita batun kowa ka kama Allah. Al-Imam Sha'abi wa yace wallahi ina muku wasiya, daga yau mutum ya saki kowa ya kama Allah. Ku saki kowa ka kama Allah. Kuma ba magana ce ta baki ba fa, wallahi saki kowa bisa ga hakika kama Allah. To wai jama'a, in kai haka, shin Allah ne abba zai iya ruha ma asiri ba? Ko ba rashin asiri muke nema ba? To Allah ne ka kasawa sai dai wane? Wallahi muna wa Allah mummunar tuhuma tsakani da Allah. In dai har kana tuhumar in ka kama Allah sai an samu na ƙasa, wallahi mummunar tuhuma ce ga Allah ko ba mummunar tuhuma ba ce? Amma mutum nawa ya yarda da haka? Al-Imam Sha'ab ya ce wallahi ina muku wasiya, duk wanda ya samu dama ya kama Allah ya saki kowa, kuma a kowane matsayi, matsayin kasuwa ne saki Allah, saki kowa kama Allah, matsayin siyasa ne, matsayi, yace fi kulli maqamin. Yace fa wallazi nafsi biyadihi. Al-Imam Sha'abi fa yace na rantse da Allah, ma qala al-Hasanu li Umar ibn Hubaira qawlan ajhaluhu. Yace wallahi duk fatawar da Al-Hasan al-Basri ya ba gwamna ina zaune, wallahi na santa, kuma ita a hakika ba ban santa ba, na santa kuma ita ce gaskiyar. To sai ka ce al-Imam Shafi me yasa baka faɗe ta ba? Sai ce walakin ni aradtu fi ma qultuhu wajha Ibn Hubaira, ni shiga ne so in samu ga gwamna, shi yasa ban faɗi haka nan ba. Ba ita gaskiya ba? Yace shiga ne so in samu ga gwamna, shi yasa ban ɗauko ta ba saboda zafi gare ta. Kana faɗin haka nan ga masu mulki suna yi da kai. Yace kun ji dalilin da yasa ban faɗi wancan fatawa ba. To amma haɗarin da aka samu, wa arada fi ma qalahu wajha Allah, Al-Hasan al-Basri da shiga ta kawo gare shi, shi sai ya kalli Allah, bai kalli huskar gwamna ba, sai ya faɗa ma gwamna gaskiya fi sabilillah. Kaga shi nan Allah yake kallo, ko ya samu shiga ga gwamnati ko ba ma ruwa ne da gwamnatin. To ni da nake neman shiga ga gwamnati da shi da ya zaɓi Allah, sai Allah ya mana hukunci nan take tun ba a zo ko ina ba. Aka ce al-Imam Sha'abi wani irin hukunci? Sai ce fa aqsanillahu min Ibn Hubaira, sai ya nisantar da ni, ya sa wulakanci ya shiga tsakanina da gwamna. Wa adnahu minhu wa habbabahu ilaihi. Nan take ba Allah ka sa so ga zuciya ba, sai ya sa son al-Imam al-Hasan al-Basri ga gwamna, sai gwamna ya ƙara kusanto da shi, ya rungume shi, ya ɗauke shi. Abinda nika so sai gashi Al-Hasan shi ya samu. Yace to ni kam wannan ya zan darasi gare ni, wallahi daga yau ba ni ba, duk mai jin shawara ta, duk mukamin da aka zo, duk zaman da aka zo duniya, bari kallon idon kowa, bari kallon kujera kowa, kalli girman Allah. Iyakarta kenan, iyakarta kenan. Jama'a akwai darasi ko babu? Babba. Duk zama, duk munasaba, duk matsala, duk haraka in aka zo aka zauna, wallahi duk girman kujera bari kallon ta, kalli girman Allah, faɗa mai gaskiya. Iyaka ya damu ko? To kai dai kayi mai hishe ka ko baka yi ba? Kayi mai hishe ka. Akwai fa matsala, wallahi hakan bai yiwa sai da yaƙini. Don yanzu kana rasa kujerarka, yanzu kana rasa matsayinka, ba shi a haɗarin ba? Wallahi yanzu kana rasa kujerarka. Shi yasa abin Shi wannan matsayin da al'imamu Sha'abi yake shelantawa, kowa gane ya ɗauke shi, wallahi sai wanda ya samu yaƙini, sai wanda ya samu yaƙini. Duniyar fa ta lalace fiye da yadda kuke zatonta. Fadanci ya lalata duniyar fiye da yadda kuke zato. Ba shi ne ba wannan? Kaga mutane kamar mutane a taro a zamna, amma shugaba wai duk abin da ya faɗa kowa sai dai ya soke kai, kuma har ga Allah kowa ya san abin ba gaskiya ba ne, kuma suna da ‘yancin su faɗa. Bal ma ba suna da ‘yancin su faɗa ba, yanzu a irin majalisun ƙasa, don Allah ya kamata su wa shugaban ƙasa fadanci? Ina dalili? Majalisar ƙasa, ina dalili ta wa shugaban ƙasa fadanci? Babu wani dalili in ba lalacewa ba. Babu wani dalili in ba lalacewa ba. To amma haka yadda majalisun ke tafiya. Su magana majalisun jihohi su an daɗe na barin labarin su aiko? An daɗe. To har majalisun ƙasa yanzu sun kama hanya. To ina ta ga wanda yanzu za a naɗa shi, in yayi ganganci yanzu za a ce an canza mai wurin zama ko an ma sauke shi. Shi ho wannan zaɓaɓɓe ne, yadda gwamna ko shugaban ƙasa yake zaɓaɓɓe haka yake. Amma tun yaushe an kamance da wannan saboda lalacewa? An mance da wannan. Amma ɗan majalisa ai ya fi ƙarfin fadanci inda ya san aikin da yake yi. Ya fi ƙarfin fadanci wallahi inda ya san aikin da yake yi. Amana ce ta ƙasa, marmakon a ce in za a abu kaza an kawo kuɗin jiha ga naira tiriliyan kaza ko biliyan kaza an kawo ga jiha, a tara duk mutanen jihar Zamfara a ce to kaza an kawo, me kuke so a yi maku da su? Wannan yana da wahala jama'a ko bai da wahala? Yana da wahala ko? Amma haka ya kamata a yi. Sai aka samu hanya mafi sauƙi, aka ce kowane yanki ya turo wakili ne wanda zai zo ya wakilci yankin saboda irin wannan shawara. To yanzu akwai amana kanka ko babu ta? Babba. In gwamna ya zo da matsala, yanzu kadiba tana da amfani gare mu ko ba ta da? In ba ta da amfani gare mu, ka ce baka yadda ba, shi abbakin mu. Wannan shi ma'anar majalisa ko ba shi ma'anar ta ba? To sadda ka ga abin akwai matsala kuma ka kama baki, yanzu ma'anar zalika duk wanda an yankinka a wurin Allah ka ci amana ta yi, gobe ranar alkiyama sai ya ci kwalaka an ba shi haƙƙi ne sannan ka wuce aljanna. Wallahi sai ka ba shi haƙƙi ne. Jama'a kalli majalisunmu don Allah. Ko ni da ban karatun boko ba, ka san dai ba haka ya kamata majalisa ta zama ko? Ba haka ya kamata ba. Majalisar ƙasa ma ka kalli yadda ta lalace. Saboda abin da ke faruwa a majalisar ƙasar nan tun farkon mulki ya gwada ma mun bani mun lalace. Ba shugaban ƙasa farko ya tura wayanda za a tantance a ba ministoci ba. Kai abin da ya faru tsakanin Wike da El Rufa'i, ai ka san tun nan mu mun saranda. Tun nan muka ce yanzu kan ba a samu majalisa ba, mu kan mun shiga uku. Abin da ya faru tsakanin minista Wike da El Rufa'i ya nuna cewa ake ga abin da ake so ku yi. To in majalisa ta za haka ko ai magana ta lalace. Ina mutanenmu ba su suka fi yawa ba? To ina tasirinsu? Babu, babu tasirinsu. To me ya kawo wannan gabar nan da muke ciki? Kallon kujerar shugaban ƙasa, ba a kalli Allah ba. Ka kalli amanar mutanenka, yankinka ita ce kanka, ka kare wannan amanar, kar ka kalli kujerar kowa. To amma in kai haka akwai hadarin da nake waɗi ko babu? Akwai hadari. Yanzu ana haka shiga majalisa ko ba za a hana ka ba? Yanzu za a hana ka. To amma duk wannan lalacewa mu ce fa yan arewa. Wane ne ya sai ya hana ka shiga majalisa? Yan majalisa ba sai an samu haɗin kansu za a hana ka shigowa ba? Ce ba mu yadda ba, sai a yi ƙuri'a.
Ya shigo ko ya hita, a kaɗa ƙuri'a. To amma haka ake yi? In ma an yi haka, ashe sun ci amanar mu kenan, saboda mun sani su an majority a ciki. In dai za a yi ƙuri'a a kori ɗan arewa saboda ya yi faɗa don yanki ne, kuma suna ciki, kuma haka ta tabbata, sun ci amanar mu ko ba su ci amanar mu ba? To ka saki kowa haka ma Allah, sai ka gama lafiya. Shi an magana gaskiya. Al'imamu Sha'abi ya faɗi abin da ya kamata ya faɗi ko bai faɗi ba? Alama ce ta me? Kyakkyawar tuba. Alama ce ta kyakkyawar tuba. Ai mutum ya gane ya yi ba daidai ba, har ya zo yana itirafi, shi Allah ka so. Ce Allah, wallahi na yi ba daidai ba, Allah ka tuba, ka karɓi tubata. Wannan ba abin da Allah ya fi so irin shi. Ka faɗa ma Allah lallai kai yanzu wallahi ba daidai kake ba. Ka faɗa ma Allah kai ba daidai kake ba. Allah yana son haka nan. Ai babu khasara irin mutum yana akan ba daidai ba kuma yana jin daidai yake. Ita babban asara, don ita ba ta da ranar tuba. Su al-akhsarina a'mala, ba haka Qur'ani ya ambace su ba? Allazina dhalla sa'yuhum wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Duk wanda abba daidai ba kuma yana ganin daidai, to ka tausaya mashi. Amma wanda yake kan ba daidai ba kuma har Allah ya sa ya gane ba daidai yake ba, ai shi yayi sa. Al-Imam Sha'abi yayi sa. Allah ka nuna muna kuskuren mu, mu haɗa ma Allah mun yi ba daidai ba, yayi. Wannan shi an magana gaskiya. Ai dan adam ne, dan adam ne, kowane dan adam haka yake, kowane dan adam haka yake. To ina jin kuma nan ya kamata mu aje gabar karatun. Mun ji yadda majalisa ta kare ko a gidan gwamnati, da yadda fatawoyi suka zo daban-daban, da kuma yadda Allah ya hukunci ne. To Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon tsayawa ga gaskiya komai za ta haifar mana. Allah ka ba mu wannan yaƙini. Allah ka azurta mu da shi. Shugabannin ƙasar mu kuma Allah ka kama hannunsu, ka shirya mana su, ka ɗora su bisa ga abin da zai amfani al'umma da addini ƙasar nan baki ɗaya. Ka ba su mashawarta nagari. Allah, wannan yanayi da ƙasa take ciki, Allah ka yaye mana. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.